Ne. Manzo ya kai ga tabbatar da abin da zaka kira shi daula ko bai kai ga tabbatarwa ba, zaka ga sunna ɗaya ce ya bi, wacce kuma ita ce sauran annabawa suka bi. Sa'annan ƙarshen kuma dai sunanta nasara, domin nasara ba ita ce wai lalai sai an tabbatar da addini ba, amma in aka samu aka tabbatar kamar yadda muka ga a aikace manzo rahama ya zo ya yi, to wannan shine abin da ɗan adam ya fi buƙata. Allah ta'ala cikin hikimarsa tattare da martaba da daraja da ya yi annabawa a cikin zirin halittar bashariya, domin idan ka ɗauki bil'adama baki ɗaya, to za ka ga Allah ta'ala ya zaɓi wasu mutane waɗanda adadinsu ya kai mutum 124,000, sai ya sanya musu kambi na annabtaka, ya kira su da annabawansa, wanda idan aka ce mutum annabi ne, to ana nufin yanzu Allah ta'ala ya sanar da shi ne cewa shi annabinsa ne, ya zaɓe shi da wannan mukami ko ta hanyar wannan mukami, ya sanar da shi shi ya kuma sanar da shi dokokinsa. Saboda aka shi wannan mutum za ka ga shi a kan kansa yana bin Allah madaukakin sarki, yana bin dokokin Allah madaukakin sarki, yana bauta ma Allah ta'ala bisa yadda Allah ta'ala ce bauta masa. Amma Allah ta'ala bai ce masa je ka sami su wani ka kiraye su zuwa ga bauta min ba. Wannan shi ake ce masa annabi. To irin wannan mutane, tauhidi da taban tauhidi suna gaya mana cewa mutum ɗaiɗai ne har 124,000. To a cikin wannan adadi na mutane sai Allah ta'ala ya ware wata kammiya wacce adadinta ya kai mutum 313, su ma ya buga musu wannan tambari ko ya ɗora musu wannan kambi na annabtaka, sai kuma ya ƙara ɗaga su akan wannan mustawa ɗin da hidima ko da wazifa ta manzanci. Ma'ana kenan yanzu su bayan Allah ta'ala ya sanar da su cewa su annabawansa ne, ga dokokinsa ya sanar da su, to yanzu kuma ya ɗora musu wazifa na su je mutane. Haka su annabawa suna da wannan wato kenan fifa, su manzanni suna da wannan fifiko akan annabawa. Shi yasa ma malaman tauhidi ke cewa kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Domin ba ka zama wa manzo sai ka fara zama wa annabin Allah. Idan ka zama wa annabin Allah farko, to Allah ta'ala in ya ga dama ya sa ka cikin zurin manzanni, to sai ya ɗora maka wazifa na kiran mutane. To su na mutane mutum ɗaiɗai har 310. To a cikin 313 na Allah ta'ala ya sake tankaɗe da rairaya, ya zaɓi mutum biyar kacal, sai kuma ya sake ɗaga su martabarsu a kan su mutum 313 ɗin nan, sai ya kira su da rusul. Manzannin ma to wasu mutane ne masu wata himma ta musamman, yake manzannin ba su da wannan. A kuma cikin wannan mutum biyar ɗin, to sai Allah ta'ala ya fidda kuma gwarzo mutum ɗaya tilo, sai ya ɗora shi a birbishin wannan mutum biyar, ya ce masa kai ne cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Da wannan shi ne Muhammadu Rasulullah. Saboda haka in ka dube marahil din, za ka ga an kasa a dukkan bashariya wanda ni da kai mun shiga ciki.